Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta yi babban baƙo, ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyar kare mutunci na garin Jos.
Salim Minista.
Barkanka da zuwa tashar mu ta Star Talk Naija, inda muka gayyace ka kuma ka amsa kiran mu cikin ikon Allah.
Barkanki dai.
Menene ya ƙarfafa gwiwarka ka shiga tafiyar ƙungiyar kare mutunci?
Duba da yanayin yadda ake baza capacity, ake taimakon marasa ƙarfi, ake taimakon marayu, ake taimakon marasa lafiya, ake fito daga mutane daga gidan yari. So duba da yadda ake kare musu mutunci, ake baza musu capacity, kuma ake yadda matasa za su tsaya da ƙafafunsu don su bar shaye-shaye, kuma su bar ta'addanci, su bar ƙwace da abubuwa da yawa. Wanda mu tashar tamu ta Jos ta haɗa da mutane kala-kala daban-daban, wanda muka haɗa hannu, muna so in Allah ya so ya yarda mu haɗa hannu mu magance wayannan abubuwa.
Wannan dalilin ne yasa ka shiga kenan ƙungiyar.
Wannan dalilin ne, eh.
Ciyaman ya ce babu wanda ake ba wannan muƙamin sai mai capacity. Ya aka yi kai ka zama ka fi kowa capacity a garin Jos har aka baka wannan muƙamin?
Ban zama dai zan ce na fi kowa capacity ba. Saboda yanayin ƙungiya ne a can da muke da ita, ita ta tsaida ni a matsayin shugaba. Saboda jajircewa da nake yi wurin ɗaukan nauyin tarurrukanmu da ni da magoya bayanmu da muke cikin wannan ƙungiya. Wanda mun tashi taro za mu iya kashe miliyan 5, miliyan 7, miliyan 10.
A taron capacity.
A taron capacity kawai.
Ina aka baro sarkin mata aka zaɓe ka, tunda mutum ne shi mai capacity? Kuma shugaba ya san mutane masu capacity ai.
Sarkin mata ai bari in baki ansar ki, sarkin mata ba shi da ko sisi.
To fa.
Dalili shine shi aka ce miki sarkin mata. Wannan kuma ana miki cewa sarkin samari, tafiyar samari matasa. Baki ga yadda yake aiwatar da abubuwan shi ba ne na mata mata? Wannan ana miki maganan capacity. Wannan ba shi da capacity, sarkin mata.
To me yasa kuke maganan miliyan 50, miliyan 100 ko miliyan kaza?
To ai zallan tafiyar ai zallan tafiyar ƙungiyar capacity kenan ai.
Kamar ruwa wai kuɗin ne suke Haka ƙungiyar take kenan, kawai a dinga faɗar kuɗi.
Yawwa. In maraya ne za a mishi taimako, za ki ga an je an baza mai capacity yadda zai kare mutuncin shi.
Masha Allah.
Yadda zai tsaya da kafafun shi kuma ya haska birni.
Idan aka ce ƙungiyar kare mutunci tana neman miliyan 50 cikin gaggawa, banda Abdul Turaki, wa kake ganin za a samu ya bayar?
Ai duka ciyamomin masu capacity ne. Wani ma sai ya ɗaura miliyan 100 a kai.
Kowa aka kira.
Kowa yana da capacity zai tare.
Wace gudunmawa kake ba wa matasan ka na garin Jos a matsayinka na shugaban ƙungiyar kare mutunci?
Kin san aka ce miki gudunmawa tana da yawa. Kamar dai yanzu yadda muka ɗauka maganan gudunmawar da muke ba ma yara matasa da suke cikin garin Jos. Mun kai su gurin sana'a inda za su dogara da kansu. Wa'yansu ma sun koyi sana'ar, yanzu suna riƙe da kansu kuma suna da iyalai. Wannan ko tambaya kika yi, akwai wayanda za su nuna miki kansu ma.
Masha Allah. Eh, suna ɗaya daga
Wanda wasu ma ni na koya musu sana'ar ma da kaina.
Masha Allah. Wace iriyar tarba ka samu da ka zo amsar certificate ɗinka gurin shugaban ƙungiyar kare mutunci?
Lallai mun zo mun yi farin ciki sosai. An karɓe mu hannu bibbiyu, an mana duk wani abin da muke so. An yi nishaɗi yadda muka haɗu da wa'yansu ma da ba mu san su ba, wanda kamar mun shekaru mun daɗe muna tare da su. Duk da ma dai a hanyar tahowar mu mun ɗan fuskanci ƙalubale. Yanayin yadda muka taho muka buge wata yarinya a hanya. To abin da ya kai mu, mun je mun kai ta asibiti da sauransu. Muka samu wasu bara gurbin ma'aikata wanda suka so su zalunce mu, su cutar da mu. So bayan nan daga baya kuma Allah ya taimake mu, PRO daga nan jihar Kano ya kira, ya daidaita komai da komai, wanda gaskiya muna masa jinjina, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda ba dan wannan kiran da ya yi ba, da an zalunce mu fiye da yadda ake Yawwa, kuma muna godiya ma shi shugaban ƙungiya ta kare mutunci, don gaskiya ranar an kare mana mutunci.
Mutane suke tunani.
Kuma mu ma bayan an kare mana mutunci, ita kanta yarinyar da aka buge, daga ƙarshe mun kare mata mutunci, mun baza mata capacity, kuma mun sa za ta tsaya da ƙafafunta ita ma in Allah ya yarda.
Insha Allah. Allah Ubangiji ya amsa, Allah ya kiyaye gaba, ya maida ku gida lafiya.
Amin, amin. Amin.
Ya batun taron ƙungiya da za ta yi na cika ta shekara ɗaya? Ko a Jos Wane budget kuka yi na kuɗaɗe da za ku kashe?
A gaskiya muna nan mun yi ma shirye-shirye, ko gobe ma a ce za a yi.
a ce za
Yadda muka yi abubuwa sosai, don mun tara kuɗi ya kai kusan miliyan 100 wanda za mu zo mu tunkari wannan taro da shi.
Miliyan 100.
Eh.
Wai ku wa'annan kuɗaɗen da kuke faɗar su, ko siyasa kuka shiga ne da ake baku su direct, ba wani matsala ne ko me ya faru?
Ina ai babu siyasa ai. Zallan kawai wanda suka tsaya da ƙafafunsu ne, masu sana'a, masu aikin hannu da wanda suke sana'a dai, sana'a dai ta kasuwanci. Yawwa, shine kawai.
Shi yasa kuke budget ɗin wannan kuɗaɗen.
Yawwa, kuma kin san a Jos muna da 'yan mining, muna da makanikai, muna da 'yan kasuwa, muna da kafintoci, muna da abubuwa da yawa wanda kuma a kowanne cikinsu Allah ya azurta kowa gaskiya a ciki.
Masha Allah. Idan aka ce ƙungiyar Kare Mutunci tana buƙatar miliyan 50 cikin gaggawa, wa kake ganin za a kira banda ciyama?
To fa. Kai. Gaskiya kika ce fa banda Turaki.
Banda shi, banda shi.
Gaskiya ciyamomin mu duka masu capacity ne, kowa aka kira ma za a samu.
Miliyan 50 ɗin nan.
Faka faka ma.
Me yasa wai ƙungiyar Kare Mutunci babu mata ne? Mu ma muna son mu shiga don mu baza namu capacity.
Eh to, gaskiya kin ga kaman a Jos akwai mata da yawa da suke zuwa suna so su shiga ƙungiya. Amma gaskiya ba mu ba su lasisin shiga ƙungiya ba. Dalili shine muna jiran daga sama kenan, shi ciyaman namu, mu san ko daga nan taro in muka zo bana cika shekara zai ba mu lasisin cewa mata su ma su zo a yi tafiyar da su.
Mata.
Amma dai a yanzu dai babu lasisi na mata.
Babu. Muna ta jira, za mu sa rai insha Allah idan har za a shigar da mu.
Eh. Eh, ba damuwa, za mu baki shugaba ai.
A gaskiya za mu baza capacity insha Allah.
Za ki kare mana mutunci.
Akwai mutane na da suke son shiga ƙungiyar nan, in dai an bani to za su shigo insha Allah.
Insha Allah kuma za ki ji result in Allah ya yarda.
Ya kake ganin mutanen Jos yadda suka karɓi wannan ƙungiya ta Kare Mutunci?
To gaskiya akwai ƙalubale da yawa Da aka fuskanta, wanda lokaci da muka zo muka ce za mu buɗe wannan ƙungiya, kin san kamar yadda na faɗa miki, ni zaɓa ta aka yi, ba ni na zaɓi kaina ba.
da aka fuskanta.
So mun zo mun samu challenge sosai sosai da bai kamata ba, yauwa.
Mutane da
To a haka dai da ke mu muke sponsoring ɗin abunmu, har Allah ya sa abun ya zo ya karɓu a inda muke so ya karɓu. Da yanzu ma haka muna samun kiraye-kiraye wayanda suke so za su shiga ƙungiya sosai sosai.
Masha Allah.